Dija ma 'yar gidan tsohuwa, littafi na 11 kuma littafi na ƙarshe, ban kwana cikin labarin Dija ma. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Dija ma, littafi na ƙarshe, littafi na 11, za ku saurara daga bakin Abubakar Saddiq namiji wa. Yayin da a littafi na 10 muka dakata daidai, kamun nan ku ji inda muka dakata. To, littafin Dija ma 'yar gidan tsohuwa a nan ya zo ƙarshe. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu tafi inda muka dakata ɗin ku ji. Daidai wannan wurin muka tsaya, Malam Habu ya murmushi cike da jin daɗi ya ce, "A shirye nake." Abba ya yi masa godiya, sannan ya ɗaga jariri ya yi masa huɗu ba tare da sanya masa suna Abubakar Saddiq. A ranar aka ɗaura auren Mahmud da Dija ma, Fatima da Ishak, Khalid da Ashanti Baby. Ɗaurin aure ne wanda ya tara dubban mutanen ƙasa da ƙasa baki ɗaya. Dija ma 'yar gidan tsohuwa. A gudun muka dakata. Ha, to za mu ci gaba. Biki ya yi biki, an ci an sha an wadata. Mahmud, Dija ma sai murmushi suke suna dariya, sai peace kawai ake ɗaukar hotonsu gaba ɗaya ko ta ina. Hakan ita ma Fatima tare da angonta Ishak sai annashuwa suke yi suna dariya. Wanda Khalil yana ɗakinsa ya kwance yana tunanin abin kunyar da ya aikata. Ko da wani idan zai kuma kallon Abba da Momi, oho, idan har ya sanya kunya to ya ajiye ta a yau. Idan dai har akwai kunya a duniya, to fa duka wannan Khalil ya ji ta a yau. Wato Ashanti dan ubanta bata zubar da cikin nan ba ko sai da ta sanya shi ya tozarta, gashi yanzu an ɗaura masa ita, ko ya zai da ita oho. Shi sam Ashanti ba ta ɗaya daga cikin tsarin matan da yake so ya aura. Har yayi rayuwar aure da su, gaskiya hakan ba zai yiwu ba, amma ya zamar masa dole ya koya mata hankali wanda ya lura da bata da shi. Misalin ƙarfe 8 na dare aka kai amare gidajensu, hakan aka kai Dija ma gidan Mahmud, hakan shi ma Khalil aka kai masa Ashanti, wanda ba sa da wani nisa da Mahmud. Gaba ɗayansu gidajensu sun yi kyau iya kyau, wanda duk tsarin Abba ne. Fatima ita ma ba wani nisa take da shi ba sosai, wanda ita ma gidanta ya yi kyau, mijinta ya yi ƙoƙari wurin tsara gidan nasa. Mahmud da sai zumuɗi yake iya fito cikin dakakkiyar shaddarsa, sai kamshi yake zubawa, yana yi wa Abba sai da safe. Da murmushi a fuskarsa suke amsa masa. Tsohuwa ta ce, "Aikin banza, yanzu ta zurfin ciki ta ƙare, ga ka ga Dija ma a wuri ɗaya, kuma ka sani duk da cuta mata kai mata mugunta, Allah yana kallon ka wallahi in ka cuce ta." Mahmud ya yi dariya ya ce, "Kai, ku ji wannan tsohuwar, da ni da matata kike neman ki mun Allah ya isa? Kina nufin kin fi ni santa ne ko yaya?" Abba ya ce, "Mahmud, wuce kai tafiyar ka tun kafin ranka ya ɓace." Tsohuwa ta ce, "A'a, ka bar shi kawai ya gama yi min rashin kunya idan ban warware auren nan ba yanzu nan." Mahmud ya saki wata dariya ya ce, "Ai aure na da Dija ma auren zobe ne, ba saki ba yaji, mutuwa ce kawai za ta raba mu." Ganin Abba yana hararar sa yasa yayi saurin fita yana dariya tare da yi musu sai da safe. Tsohuwa ta ce, "In na shi Khalil ɗin, ai sai ya fito ya je wurin matarsa da ɗansa, illar so daren yau sai su cinye kansu saboda soyayya." Ai ko bata rufe baki ba ta gan shi ya fito sanye da jallabiya yana tafiya kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Momi ta wurga masa rana ta kawo da kanta gefe, Abba ne kawai ya ɗan sakar masa fuska. Tsohuwa ta ce, "Kai kuma naka salon kenan, ka shigar wa amaryarka da jallabiya kamar wani limami. To Allah ya kyauta. Mu dai a tafi sai da safe." Muna gaida Abubakar Saddiq. Wani kunci ya koma ji a ransa, bai tanka wa tsohuwa ba domin kansa a ƙasa yake gaba ɗaya, kunyar mahaifinsa yake ji. Tsohuwa ta ce, "Kana wani sun koyar da kai kamar wani ɗan kamar wani kai na Allah. Ni na san har abin da ya fi wannan zaka aikata tun da ka tashi a idonka a tsaitsaye yake. Hassan ne bai gane ba halinka ba, amma ni na sani. Amma ai yanzu ka kawo masa shaida tare da sakamako mai kyau. Allah ya shirye ku gaba haɗayan ku ya kuma tsare ku da sharrin shaidan. Wuce ka tafi, mun sallame ka, sai da safe." Khalil ya fita jiki ba ƙwari ya nufi gidansa. Da shigarsa gidan babu abin da yake ji yana tashi sai kukan jariri Abubakar Saddiq. Allah ya yi masa fitinar kuka ba tare da rana ba dare ba rana, aikinsa kenan kuka. Wani dogon tsaki ya ja mai cike da jin haushi da takaici ya shigewarsa ɗakinsa. Hakan da ya saka kwana Sadiq ya hana shi bacci saboda bala'in kukan da yake yi. Mahmud yana shiga gidansa kamshi ne yake tashi ta ko ina a gidan. Murmushi ya saki ya nufi ɗakin sai ya san yana a nan Dija ma take.
Ya tura ƙofar a hankali ya shiga da sallamarsa cikin tashin murya, taushin murya amin. A can tsakiyar gado ya hango Dija ma a zaune ta rufe fuskarta da mayafi tana murmushi. Shi ma murmushin yake, ya nufi ta, ya je kan gadon ya zauna, ya sanya hannu ya janye mayafin ya ce, "'Yar ƙanwata kuma amaryata, kunyar ya Mahmud ake ji yau." Murmushi ta sake mai cike da farin ciki ta ce, "Ya Mahmud, sannu da zuwa." Wannan shi ma murmushin yake yi yana kallon fuskar ta, gani yayi ta yi masa wani fitinannen kyau. Ya ce, "Yauwa na Khadija ta Mahmud." Dariya ta yi ta rufe idonta. Shi ma murmushi yake yana kallon ta, wani irin son ta yana fisgarsa kamar ya afka mata. Ya miƙe daga kan gado ya cire babban rigarsa ya je kicin ya ɗauko plate ya zuba kazar da ya zo da ita tare da fresh milk mai sanyi ya aje. Ta wata za ta ci kazan bashi. To ara da kika ce sai kin biya. Sannan ya je kan gadon ya cire mata mayafin jikinta, ya riko hannunta ya sauko da ita daga kan gadon. Suka zauna ƙasa akan kafet, ya tura mata plate ɗin gabanta tare da tsiyaya mata lemo a kof, ya ce, "Bismillah, mu ci kanwata." Dija ma ta saki murmushi ta sanya hannu ta shiga ci. Tana shan fresh milk ɗinta hankalinta a kwance, tsakaninta da ya Mahmud ba jin kunya, ba cutar da kai, babu wani dama yunwa take ji saboda kuma ta san. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta janye hannunta ta ce, "Alhamdulillah." Kallanta Mahmud ya yi cike da burgewa ya ce, "Har kin ƙoshi?" Ta ɗaga kai tana murmushi. Sannan shi ma ya cire hannunsa tare da yin hamdala. Ya miƙe nufi hanyar toilet ya ce, "Taso mu tafi mu yi alwala." Ta miƙe tsaye ta bi bayansa, a tare suka yi alwala suka fito a tare. Yana gaba tana bayansa suka gabatar da sallah raka'a biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi daren mu na farko. Bayan sun sallame sallah ya dafa goshinta ya addu'a suka tofa gaba ɗayansu. Sannan ya miƙe tsaye ya riƙo hannunta ya miƙar da ita tsaye, suka kusanci junansu suna jin saukar numfashin junansu, idonsu cikin ido suna kallon juna. Kamshin turaren su ya gauraye da na juna ya ba da salo mai daɗi. Wani irin so da ƙaunar junansu ya shiga ratsa su ta ko'ina. A hankali ya matso da kansa dab da nata suka haɗa goshi wuri ɗaya, dogon hancinsa ya haɗe wuri ɗaya, ya sanya bakinsa ya tallafo leɓenta na sama ya shiga tsotsa cikin shauƙin so da ƙauna na junansu. Runtse idonta ta yi, jikinta ya soma rawa, tsoro ya ziyarce ta ganin yadda jikin Mahmud ya soma rawa, kafafunsa suna neman kasa ɗaukarsa. A hankali ya dinga tafiya da ita a bakinsa cikin bakinta har ya kai ta kan gado, ya kwantar da ita a kan gadon ya haye kanta. Ya cire bakinsa cikin bakinta ya tsura mata ido yana kallon ta, ya sanya hannu a fuskarta yana mata wani salon tafiya mai rikitarwa. Idon Dija ma a rufe tana karɓar saƙonnin Mahmud. Sannan ya ɗan hura mata iska a hanci wanda ya sanya ta yi saurin buɗe idonta cike da kunya. Murmushi Mahmud ya ce, "Dija ma ina son ki, ban taɓa son wani abu a sama da wanda na a sama da son da nake miki ba. Ban san ko me so ba sai a kanki, ina roƙon Allah ya kashe ni da son ki a rayuwata." Ya mirgina gefe ɗaya daga kanta tare da miƙewa tsaye ya ce, "Ki shigo ta ki wanka kafin na dawo." Ya buɗe wardrobe ya ɗauko mata wata rigar bacci mai shegen kyau fara mai tsantsi ya bata ya ce, "Idan kika fito daga wanka ki sanya min wannan." Sannan ya fito tare da janyo mata ƙofa. Tana ganin ya fita ta saki murmushi ta bi ƙofa da kallo, ta ɗauki rigar baccin ta runguma ta lumshe ido ta ce, "Ya Mahmud, ina son ka." Sannan ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka ta fito ta ɗauko turaren da momi ta sako mata a jaka ta shafa a kowace kusurwa ta jikinta. Sannan ta ɗauko rigar baccinta ta saka. Gaba ɗaya kirjinta a waje yake, cibiyarta ma a waje, sai ɗaga sai ƙamshi. Can ƙasa aka saki ɗan wani net ya rufe mata gabanta da gaban, amma fan ɗinta gashi nan a bayyane ana gani a cikin net ɗin gaba ɗaya dai a cikin net ɗin. Rigar ba ƙarami ya yi mata kyau. Ta kalli kanta a madubi, wani irin kunya ta ji ya kama ta, ta yi saurin juyawa da sauri domin ta haye kan gado a lulluɓe tun kafin Mahmud ya shigo ya ganta a haka. Wannan shigar nata gaskiya abun dole ne ta ji kunya. Gabaki ɗaya komai ana kallo, ko da fan ɗin ma yana nan amma babu abun da ya ɓuya. Kawai dai kayan kamar babu ne. Ai kuwa juyawa ta kenan sai ta ji ta faɗa a jikin mutum. Mahmud ne tun ɗazun ya shigo bata lura da shi ba. Tsaye a gefe ɗaya yana ƙarewa so da jikinta kallo, hankalinsa a tashi, babu abun da ya ƙara rikita shi irin ƙirjinta a yadda ya gansu manya-manya da su a tsaitsaye, da santala santalan cinyoyinta. Rungume ta yayi ya shiga shunshunar wuyanta zuwa wurin box ɗinta, kansa ya saka a tsakiyar box ɗinta ya dinga wasa da shi.
Sannan ya ɗauke ta ya ɗora ta akan gado, ya yi mata rumfa da jikin shi, ya sanya harshensa cikin bakinta ya shiga wasa da shi cikin wani sallo na ya fara gigita tunaninta. Ya gangaro zuwa bob ɗinta, ya ci gaba da lulaya shi da hannu, sai shafa shi yake yana ɗan taɓa kan yana wasa da su. Ya rufe da matsanancin sha'awar ta, bai san lokacin da ya kai bakinsa a kai ba, ya shiga tsotsa yana wasa da shi. Ya murza nan ya lashi can, kawai ya ci gaba da mummurzawa yana tsotsa yana ɗan gatsa kaɗan. Dija ma kuma sai runtse ido take sakamakon wani irin zafi da take ji akan box ɗinta, yadda yake tsotsar su kamar yaron goye. Cije baki ta yi tana ƙoƙarin ture shi, amma ina, Mahmud ya yi nisa. Hannu ya sanya ya cire rigar gaba ɗaya wurgi da ita gefe ɗaya. Ya sanya hannunsa ya shiga shafa jikinta ko ta ina har zuwa fan ɗinta, gaba ɗaya ya cire fan ɗin ya jifa da shi. Ya sanya hannunsa ya shiga wasa da wurin. Wani irin nishi Dija ma ke saukewa sama sama, hankan shi ma Mahmud ɗin ya fara sauke numfashi. Sai da ya ji wurin ya jike da ruwa, wanda a daidai wannan lokacin idonsa ya rufe, ya ɗage mata kafa sama ya sanya baki ya shiga lasar wurin. Sha'awarsa ta kai ƙololuwan tashi, ya cire wandonsa tare da karanto addu'ar saduwa da iyali ya fara aiki. Idan ana sallah ba a magana, dole ne na matsa. Wani irin jijjiga ta yake, jikinsa na rawa, kwata-kwata baya cikin hayyacinsa. Aiki kawai yake raba wa Dija ma tun tana kuka da magiya akan ya ƙyale ta har ta fara ture shi, amma ina, bai ma san abin da take yi ba. Sai da ya biya bukatarsa sannan ya sauka a kanta, wanda a lokacin ta galabaita, ko hannunta ba ta iya ɗagawa, idonta a rufe sai hawaye kawai take fitarwa. Janyo ta Mahamud ya yi a jikinsa ya rungume ta cike da so da ƙauna. Jini ya gani yana zuba a gabanta, cikin tashin hankali ya saurin tallafo ta yana fitar da ita. Ruwan zafi ya zuba mata, ya sanya ta a ciki, amma ina, jini bai tsaya ba. Dafe kai yayi hankalinsa a tashe, ya ɗauke daga cikin ruwan zafin ya ɗauke ta ya mayar da ita kan gado. Ya ɗauko wayarsa ya kira likitansa wanda yake duba sa. Tun a waya ya shiga faɗa masa abin da ke faruwa. Ƙarfe 2:30 na dare doctor ya tsaya da motarsa a ƙofar gidan Mahmud. Cikin hanzari Mahmud ya fita har da ɗan gudunsa ya je buɗe masa gate ya shigo. Likita ya shiga ɗakin da ɗan saurinsa domin ya duba ta. A nan ya gano matsalar ta ta ɗan ƙaru ne sakamakon ƙarfin da aka nuna mata. A nan doctor ya yi mata ɗinki ya bata magani, sannan ya fita ya samu Mahmud a falo sai Safa da Marwa yake. Doctor ya dafa kai kafaɗarsa ya ce, ka kwantar da hankalinka ango, ciwon da sauƙi, ƙaruwa ta yi sakamakon rashin binta a hankali da baka yi ba. Haba soja, kada fa ka manta ba a fagen yaƙi ba ne, komai ɗan a hankali ne, ka ji ko? Kuma abin da nake abun ba ƙarewa zai yi ba, yana nan naka ne, yana nan a tare da kai, bai kamata a ce kai haka ba, amma a kiyaye gaba. Ya kamata ka dinga lallaɓa yarinyar mutane, ka ji ko? Murmushi Mahmud ya yi ɗan sosa kai cike da jin kunya ya ce, ba za ka gane halin da na shiga ba ne doctor, yanzu a wani mataki take? Doctor ya murmushi ya ce, yanzu dai na yi mata ɗinki, ga magani can an rubuta mata, gobe idan Allah ya kai mu ka je ka sayo mata ka bata ta sha, insha Allah za ta samu lafiya. Mahmud ya yi masa godiya ya raka shi ya shiga motarsa ya tafi. Ɗakin ya shiga ya tarar da Dija ma ta samu yin bacci, hawaye a gefen idonta. Ido ya tsora mata yana kallon ta cike da tausayi. Yana ji lokacin da take ce masa, yaya Mahmud da zafi, kai a hankali kada ka ji mun ciwo. Amma ya rasa abin da ya hana shi sauka a kanta. Shi dai ya san a lokacin baya cikin hayyacinsa. Wannan wani irin daɗi da ɗanɗano wanda ya sa gaba ɗaya kunnuwansa suka rufe. Ya gagara sanin menene yake fisgar shi, ya kasa ɗagawa a kanta, ya gagara binta a hankali. Dija ma ta dabance, komai nata daban yake da sauran mata. Gaskiya Dija ma ta kawo masa komai da komai. Ya kai wa goshinta kiss ce, ina son ki kanwata, komai naki mai kyau ne. A nan ya tashi ya shige toilet ya tsarkake jikinsa, ya wanka, ya ɗauro alwala, ya fito ya tayar da sallah, godiya ga Allah ya yi masa baiwar da mace ta gari da ya bashi. Kwanan mahaifin Yusra 3 a asibiti rai ya yi halinsa.
Yusra ta kuma shiga tashin hankali wanda babu misaltuwa, babu abin da take sai kuka, gashi bata san dangin mahaifinta ba, bare na mahaifiyarta, saboda bata da lokacin su, bata damu da dole ba sai ta same su ba. Mutum ɗaya ne ta sani, kanin Daɗi, ko shi ƙauye yake, idan ya zo wurin Daɗi ta dinga hatararsa kenan, tana kyamarsa. Idan ya zauna akan kujera ba za ta taɓa kuma zaunawa akan ta ba, saboda kawai yana rayuwa a ƙauye. Gashi yanzu neman sa take yi, bata san inda za ta gan shi ba. Duniya ta yi mata zafi, duk inda ta wuce sai nuna ta ake yi, har ya kai ga ta daina fita, kullum tana cikin gidan sanye da ƙatar hijabinta da zundureriyar tarbi a hannunta tana ja. Kwatsan sai ga ma'aikatan banki suka zo karɓan kuɗin su a wurin Alhaji Atiku, tun sun ji labarin ya rasu. A nan ta shiga tarkato musu kadarorinsa ta basu, daga ciki har da gidan da take zaune a cikin sa ya shiga. A nan suka bata lokaci da za ta bar gidan. Tana nan zaune cikin kunci da bakin ciki, ta yi nadama, sai a yanzu ta tabbatar da duniya ba a bakin komai take ba, lallai ba komai ake nema a duniya a same shi ba. Tana nan tana nema mafita, sai ga kanin Daɗi ya zo daga ƙauye. Yusra ta durƙusa ƙasa ta shiga bashi haƙuri da magiya akan ya yafe mata duk abin da ta yi masa a lokacin baya baya. Saboda haka a yanzu ya taimaka ya tafi da ita. Shiru yayi yana kallon ta, ta bashi tausayi ganin yadda ta muzanta, ta yi baki, duk ta canza kamar ba kamar ita ba. A nan dai ya haƙura, ya yi wa zumunci kara, ya ɗauke ta tare da kayanta suka shiga cikin akori kura suka nufi ƙauyensu. Lallai kan rayuwa kenan. Hakan Dija ma take shan tarairaya da kulawa a wurin Mahmud. Before non comment masu saurare. A sai kenan shi mutumin da yake rayuwa a birni, wata nan za ta kare masa ya koma ƙauye, in dai ana da rai da numfashi Allah zai iya jarabtanka ka koma ƙauye, shi kuma wanda yake rayuwa a ƙauye ya dawo birni tare da ya zama daula ba tare da an yi canji ba. Cikin hikiman Ubangiji ya yi maka, ba hali kai korafi ga wani, tunda ba kai aka ɗauka aka mayar can, shi aka ɗauka kada da shi gidanku aka ce gidanku mallakinsa ba. To iya wannan ya kamata ku yi tunani. Babu abin da a duniya ba zai ƙare ba, kuma babu rayuwar da idan babu mutuwa fa akwai tsufa. Wannan gashi kana da ran, kina da ran, ba za ki ci ba. Ƴaƴan da kike renawa, me yasa kowa yake son ya haifa? Saboda ya huta. Me yasa ake nema? Saboda gaba a huta. In dai a ce kowane lokaci abin da zaka yi zaka neme shi a lokacin, to ai da ba za a nema ba, kowa zai kama aikin gabansa. Iyaye suna nema ma 'ya'ya abubuwan ci gaba, su sa su a makaranta, su sa su a sana'a, su saka su, su ba su tarbiyyar zamantakewa da mutane, duk saboda su ci gaba ne, saboda su kula da kansu. Amma mutane sun gagara gane wannan, na gagara ganewa. Shin me yasa? Me yasa a koda yaushe, especially ma iyayen mu mata, wanda da yawa yawan su suke haddasa suke daura mazajen akan irin wannan turba mara kyau? Ku ga namiji yana aikata mummunan abu tare da iyalinsa, su haɗu su ci amanar wani ɗan uwansu ko kuma wata wanda aka ba su ajiyarta, ko kuma wani marayan Allah a sai da gidansa ko kuma a sai da wasu ƙadarorinsa, kwata-kwata ba a ba shi kulawa, ya dawo yana bola, yana yawo a titi, yana yawo, iyayensa kuma sun tafi sun bar masa abin da zai amfana, amma sun cinye. Kai duniya, ina za ki kai mu ne? Ko kuma da iyayen a musu asiri a kore su saboda a ci dukiyansu da sauransu, ko kuma ga sunan suna raye amma ba su da kataɓuza rayuwarsu, an kulle musu baki sai yadda aka yi da 'ya'yansu. Ko kuma uwa ce ta tafi ta bar 'ya'yanta, daga ita sai 'yar uwanta abokiyar zamanta, ita kuma ta ce 'ya'yanta ta sani, ba ta san 'ya'yan mijinta nan ba. Wataƙila ma 'ya'yan mijinta ɗin su ne manya akan 'ya'yanta, wataƙila su za su dawo su riƙe 'ya'yanta a nan gaba har da ita. Wai mene ne a rayuwa? Duk abin da yaro ke yi, ito idan naka ne ya zaka da shi? To ko naka ka daina hantara, balanta na ɗan wani. Kar ka duba cewar ai duk ƙoƙarin ka kai iya bakin ƙoƙarin ka kai tsakaninka da Allah, kai ci gaba da yi masa addu'a. Allah ne mai shiryawa, Allah ya shirye mu gaba da. In Allah ya ga dama, a duk abin da ya ga dama zai sanya mu yi, ba mu isa mu canja ba, saboda shi yayi mu, shi ya ga dama mu bi, mu bi shi ma fa sai ya ga dama. Saboda haka mu tsarkake zuciyarmu, mu ji tsoron Allah. To Allah Ubangiji ka sa mu ji tsoronka. Hakan Dija ma take shan tarairaya da kulawa a wurin Mahmud, kwata-kwata baya son ganin ɓacin ranta, motsi kaɗan idan ta yi akan idonsa yana tambayar ta ko akwai abin da yake mata ciwo ne, ta girgiza kai alamar a'a. Sai da suka yi sati ɗaya hakan, duk lokacin da ya yi tozali da ita sai sha'awarsa ta motsa.
Abin da yake damunsa, ya ɗauki waya ya kira likita ya tambaye shi wai har yanzu bata warke ba ne? Likita ya saki dariya ya ce, "Mahmud, baka da sauƙi. To ta warke, kana iya zuwa wurinta, amma don Allah ka lallaɓa ta, kada ka nuna mata ƙarfinka na sojoji, ka tina da ba a fagen yaƙi kake ba, wannan guri ne wanda sai a hankali." Mahmud ya yi dariya ya kashe wayar cike da murmushin jin daɗi. Daren yau ma sai da Dija ma ta sha wahala har da kukanta da hawayenta, amma Mahmud bai san tana yi ba, aikinsa kawai yake yi, sai da ya musu fata-fata amma na jin daɗi. Ya samu natsuwa, sannan shi ya shiga lallashinta tare da yi mata alkawari kala-kala. Mahmud namiji ne mai yawan buƙata, yana da ƙarfin sha'awa sosai, ko fita yayi ta dawo sai ko fita yayi ya dawo sai Dija ma ta ɗauki. Sai ya ja Dija ma ya ɗauke ta sun yi ɗaki. Dija ma tun tana gajiya yanzu har ya kai ta ta ɗan fara saba. Kullum cikin shan wahala take a wurin Mahmud. Abin da yake damun ta ɗaya ne, Mahmud ya yi mata a hankali mana, sai dai ya dinga yi mata da ƙarfi, wanda a kullum sai ta galabaita ta yi gaba ta yi gashi da kanta. Yanzu don ta saba da gashi da kanta, za ta je ta gasa kanta da ruwan zafi da kanta daga zaran ta yi haka. Wai gaskiya Mahmud iya wannan abun shi yake takura mata da shi, amma bayan nan yanzu ta fara sabawa da hakan. Mahmud kuma a kullum a ganin sa lallaba ta yake wai a hakan, domin ya fahimci tana haƙuri da shi da dauriya. Don hakan yake kuma jin wani sabon santa da ƙaunarta suna ratsa kowane ɓargo da jikinsa. A hakan ya sa ya ji gaba ɗaya Abuja ta fita a rayuwarsa, ya nemi transfer ya dawo Kano da aikinsa. Duk da dai ogan nasu bai so hakan ba. Gidansa na Abuja kuma ya mayar da shi makarantar Islamiyya. Allah ya kai lada a kabarin mahaifin Dijama. Khalil kuma kukan Sadiq mahaifansa gaba ɗaya. Khalil kuma kukan Sadiq a kullum damunsa yake, a ya hana shi bacci. Yadda ya ga dare hakan yake ganin safiya. Bakin ciki ya taru ya masa yawa. A ce ƙaramin yaro da shi, a dube shi a ce yana da ɗa. Idan ya tunƙari ɗakin Ashanti domin ya yi mata rashin mutunci, wani kallo take wurga mishi na reni ta ce, "Ka yi ciki kuma ka ce ba ka son kukan jariri, ai kuwa ƙarya ka sha. Kuma idan ka sake ka ce za ka cutar da mu a gidan nan, to zan kira wayar Abba na faɗa masa." Jikin Khalil sai ya yi sanyi, ya dawo ɗakinsa ya kwanta. Sai ma ya dinga tafiyarsa makaranta, baya dawowa sai lokacin da ya so ya ga dama. Wata rana ma a can yake kwana saboda Khalil baya iya rayuwa sai da mace. Daren yau Sadiq ya tashi da matsanancin zazzaɓi wanda har suma yake. Ashanti ta ɗaga waya ta dinga kiran Khalil, yana can tare da 'yan matansa a kulob. Su uku, Marin, Salma, Bili. Yana ganin kiran ta yake ɗagawa. Kafin safe Sadiq ya rasu. Kuka Ashanti take ta kira Abba da mahaifinta. Cikin hanzari Abba ya ƙaraso gidan, ya shiga tambayar ta ina shi Khalil ɗin. Tana kuka tana faɗa masa ai Khalil ya daina kwana a gidan. Girgiza kai Abba ya ciro waya sai aljun sai ya kira Khalil. Khalil yana ganin kiran Abba a gaban sa ya faɗi. Abba ya ce, "Ka zo ka same ni a gidanka, ina jiranka." Cikin hanzari Khalil ya ture matan da ke kan jikinsa ya fito ya shiga motar sa ya taho gida. Abba bai nuna masa komai ba illa ya faɗa masa cewa ɗansa Sadiq ya rasu. Khalil ya ɗan razana da mutuwar Sadiq. Wata zuciyar ta ce masa mutuwarsa ai ta fiye maka alheri. A nan take aka yi masa sutura suka kai shi makwancinsa. Bayan sun dawo daga wajen rufe shi, Abba ya shiga tambayar Ashanti ko akwai abin da take buƙata. Ta girgiza kai alamar a. Abba ya musu sallama ya yi tafiyarsa. Abba shi kadai cikin ɗaki yana tunanin rayuwar Khalil. Tabbas Khalil yaro ne ƙarami, amma mata sun buɗe masa ido. Tun a can baya bai lura da hakan ba, sai a yanzu ya shiga tunanin watakila ko karatun baya baya tsayawa ma yayi. Ya girgiza kai ya ce, "Na san matakin da zan ɗauka ma Khalil." Sati ɗaya da rasuwar Sadiq, misalin ƙarfe 4:30, Abba ya shirya ya tafi makarantar su Khalil. A lokacin sun haɗa wani fati a cikin makarantar, Khalil shine shugaba. Yana can gefe ɗaya tare da 'yan matan shi sun yi kwance akan jikinsa suna shafa shi. Wurin ya cika da samari da 'yan mata, kowanne da budurwarsa. Abba ya tambayi wasu ɗalibai da ya gani a zaune suna karatu gwanin ban sha'awa, ya ce, "Don Allah ko Khalil ya shigo makarantar yau?" Suka amsa da eh, ya shigo, amma suna can wajen fati. Wani ɗalibi daga cikinsu ya ce, "Ai Khalil aikinsa kenan ya tara 'yan mata da samari a yi ta casu." Gaban Abba ya faɗi, hankalinsa ya tashi, ya nufi wurin da aka yi masa kwatance inda Khalil ɗin yake. Kiɗa kawai yake ji yake tashi a wurin. A can Abba ya hango Khalil tsakar filin rawa yake, 'yan matansa sun zagaye shi, ya riƙe musu ƙugu suna rawa. Hankalin Abba ya kuma tashi, ya kasa samun natsuwa.
Ya yi tsaye yana kallon ikon Allah. Khalil sanye da gajeren wando da wata riga a jikinsa red color. Sai casunsa kawai yake yi da 'yan mata, ba ruwansa. Ɗaya daga cikin abokanansa suka hango Abba tsaye, ya lallaɓa ya je wurin Khalil ya raɗa masa a kunne. Cikin Khalil ne ya murɗa, ya ji zawo yana neman kubuce masa a lokacin da ya ido biyu da Abba. Ya dinga ture 'yan matansa suka lallaka mishi suna kuma shigewa jikinsa. Ture su yake sai kuma cin cikinsu. Shi kuma baya son su kusance shi a lokacin, amma ina, sai kusantarsa suke. Da ƙyar ya samu ya fincike su da ƙarfi daga jikinsa, ya wurgi da su ya nufi wurin Abba, jiki ba ƙwari, kansa a ƙasa, ya sunkuyar da kanshi. Abba yana ganin ya tunkaro shi ya juya baya ya tafiyar sa ransa a ɓace. Kai tsaye ofis ɗin shugaban makarantar ya shiga, yana ta faman faɗa ma shugaba, sai haƙuri yake bashi, faɗa yake ba ƙaƙƙauta. Khalil ya shigo ofis ɗin bayan ya canza kayan jikinsa zuwa manyan kaya. Kai tsaye gaban Abba ya je ya durƙusa tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Ya yi nadama, ya iya kunya kuma ya je ya kasa haɗa ido da Abba. Abba da sai faɗa yake, ashe Khalil ba karatu yake yi ba, yake ta faman kashe kuɗinsa a banza, kuma a ce aka kasa samun koda ɗaya daga cikin malaman makarantar su same shi a gida su faɗa masa ko a ɓoye ne. Cikin jin haushi da takaici ya sanya kafa ya shure Khalil da yake durƙushe a gaban shi, ya ɗaga hannu ya ɗauke shi da mari. Ya ce, "Khalil, ka bani mamaki, ashe baka da tarbiyya, ashe ba halinka yake kake ɓoye mana, ashe haka halinka yake. Lallai sai yau na kuma yin nadama tare da na sanin maganar da mahaifiyarka ta yi ta faɗa mun akan ka, akan na yi maka aure tun lokacin da ka nuna kana so. Tashi ka tafi ka janyo mun 'yan matan da na ganka da su a yanzu, idan ba haka ba na rantse ranka sai ya fi nawa ɓaci." Jiki ba ƙwari Khalil ya miƙe ya fito sakamakon ganin ɓacin ran Abba yi wanda bai taɓa gani ba. Cikin minti 10 ya janyo 'yan matan Samarin da Salma da Bili, waɗanda suka sanya hijabi har tana ja a ƙasa, suka durƙusa gaban Abba kamar masu roƙon gafara. Abba ya ce, "Kuna son wancan?" Ya nuna Khalil. Suka ɗaga kai gaba ɗayansu alamar eh. Gaban Khalil ya faɗi. "Iyayenku sun shirya yi muku aure yanzu?" Suka haɗa baki da eh. Dukan su ya karɓi namban iyayensu ya fita a fusace. Cikin satin nan aka ɗaura wa Khalil aure da Marin da Salma da Bili. Abba ya canza mishi babban gida wanda yake ɗaukar mace huɗu, aka zuba mishi matansa, ga nan mallakinsa ne, ya yi abin da ya ga dama da su, ya ci su har sai ya gaji. Ai kuwa family kowa mamaki yake, Khalil da mata huɗu. Mahmud shi abin dariya ma ya bashi da al'ajabi. Burin Mahmud na duniya shine Dija ma kullum sai ta sabuwa take koma masa a cikin rai fil. Don haka baya iya awa 2 a wurin aiki sai ya dawo gida ya ga lafiyarta, daga nan ya ɗauke ta su shiga ɗaki a yi abun da. Idan yana gida kuma baya barinta ta huta, ko da yaushe buf ɗinta yana cikin bakinsa yana tsotsa, da shi yake kwana a baki kamar jariri. Yau Juma'a ta kasance Mahmud baya fita aiki. Dija ma ta kammala kalolin abincinta da za su ci, ta gyara gidanta, ta sanya turaren wuta mai kamshi, ko ina gidan ɗauke yake da kamshi. Ta yi kwalliyarta cikin shadda ash color wanda suka yi anko da Mahmud. Shadda ta yi matuƙar yi mata kyau iya kyau. Shi ma Mahmud ya fito cikin shaddarsa, yana sauri ya fito domin ya tafi masallaci. Ganin irin kyau da Dija ma ta yi, har sai da ya kai ƙofar fita ya dawo tallabo kanta ya shiga tsotse jan bakin da ke bakinta. Sallama da suka ji ne yasa ya yi saurin sakin ta ya fita da sauri don gudun kada ya ki samun sallah. Yana cewa, "Dija ma ki shiri, idan na dawo za ki karɓi goron Juma'a." Fatima ce ta shigo tana gaida shi, ya amsa ya yi tafiyarta. Dija ma ta ji daɗin ganin Fatima, ta tarbe ta da murna da farin ciki, ta cika mata gabanta da kayan marmari da abinci. Fatima ta fara ce tana kallon Dija ma ta ce, "Sista, na gan ki kin ƙara yi mun kyau da ƙiba, me sirrin, ko dai an samu ɗa ne?" Dija ma ta mai da baki ta ce, "Wani irin ƙiba kuma? Dan baki san wahalar da nake sha ba ma shi yasa zaki faɗi haka. Wallahi sista, ya Mahmud mugu ne, ya cika mugunta da yawan kullum fa abu ɗaya, ba dare ba rana, a kodayaushe cikin ruwan zafi nake ina gashi. Daren farkon mu sai da aka yi mun ɗinki dan mugunta. Ke ma hakan Isha yake miki?" Fatima ta tuntsire da dariya ta ce, "A'a, mijina da mijinki ba ɗaya bane. Kar ki manta mijinki fa soja ne, ya sha fafatawa da arna a wurin yaƙi, shi yasa yake ƙoƙarin ya kashe arnan gidansa. Kar ki damu da wannan sista, ne dai buri na ɗaya, ke kuma jurewa, ki kama ya Mahmud, ki riƙe shi da kulawa da tarairaya. Kada ki taɓa nuna masa kin gaza ɗaukar sa, kin gaza ɗaukar ragamarsa da hannu."
Da hakan zaki saba, kin ji ko? Suna cikin hirar su Mahmud ya shigo, wanda a gaggauce ya gama sallah ya nufo gida dan a matsaye yake. Da sallama ya shigo falon, idan sai yana kan Dija ma ya zauna kan kujera da take kallo. Ta yi masa sannu da zuwa. Fatima ta gaida shi, amsa tare da tambayar ta a gidan ta da mai gidanta. Dija ma ta tsayayo masa ruwa mai sanyi ta miƙa masa, ya karɓa yana kallon ta ya sha. Ya ajiye kwaf ɗin. Bayan ya shanye ruwan ya ce wa Fatima, "Yaushe zaki koma gida?" Ta ce sai zuwa anjima. Ya ce zai zo ya ɗauke ni. Ya ce zai zo ya ɗauke ni. Ya ce Allah ya kai mu. Ya miƙe ya shige wasu ɗakinsa tare da cewa Dija ma ta kawo masa abincinsa. Dija ma ta kalle Fatima ta ce, "Kin ga kuma wani sabon salo, yau kuma kunyar cin abinci yake ji a gaban ki." Ta miƙe ta ɗauki tirin abinci ta nufi ɗakinsa. Da sallama ta shiga, ya amsa mata, yana kwance akan gado daga shi sai gajeren wando. Shigowarsa har ya cire kayan jikinsa. A kusa da shi ta je ta ajiye tirin abincin ta zuba mishi tare da tsiyaya masa lemo mai sanyi. Idonsa akan box ɗinta da ya ɗan fito a cikin rigarta. Bata ankara ba sai ta ji ya ɗauke ta cak ya ɗora ta kan gado tare da cire mata rigar jikinta. Ya haye kanta, bakinsa cikin bakinta. Da ɗan guntun ƙorafinta, hankali ya zame bakinsa zuwa kan ɗinta ya shiga sarrafa su, gaba ɗaya suka fi kayayyacinsu. Muhammad da dama ya daɗe da cire wandonsa. Ya saɓule mata fan ɗinta tare da ware mata ƙafafu, ya saita ya shige wasu ya dinga aikinsa kawai. Babu abun da kake ji yana tashi a ɗakin sai sautin nishin su. Gaba ɗaya sun manta da wata Fatima a can zaune a falo. Fatima kuma tana ganin shiru, Dija ma bata fito ba, ta yi murmushi ta ɗauki jakarta ta rataya ta yi tafiyarta tare da rufe musu ƙofa. To Fatima, ai ba bari na zaki a gidan ba, ni ma fita zan yi wannan gida ta. To ɓangaren Khalil dai can zan nufa. Khalil dai auren da Abba ya yi masa ya sanya shi natsuwa da biyayya. Hankali ya shige shi sosai. Kullum nasiyar Abba gare shi ita ce ya kwatanta adalci tsakanin matansa. Hakan ta kasance baya nuna wariya tsakanin su. Ganin ya yi hankali da natsuwa sun shige shi, Abba ya ɗora shi akan kasuwancinsa, suka ci gaba da kular masa da kamfanin su tare da Suleiman. Yusra dai tana can ƙauye, rayuwa ta canza mata, ta yi baƙi ta rame, idan ka ganta sai ka rantse da Allah ba Yusra da ka sani ba ce ‘yar gaye. Kullum cikin hijabi take da tarbiya a hannunta tana istighfari alamar tuba. A nan ta samu wani maƙocinsu ya ce yana son ta, aka ɗaura musu aure, matansa biyu, ita ce ta uku, rayuwa kenan. Ta tafi a gurguje. A kwana a tashi ba wuya cikin Dija ma ya fito inda take shan tarairaya a wurin Mahmud da tsohuwa Momi da kuma Abba. Ranar da suka cika wata 9 da aure, ranar ta haihu, ta haifi ɗanta namiji mai kama da mahaifinsa. Farin ciki a wannan familin abun ba a magana. Ranar suna aka naɗa wa yaro suna Mahmud, inda aka yi shagalin biki, fuskokin kowa cike da farin ciki. Abba da Momi da tsohuwa suna zaune a cikin rumfar motar Khalil ta shigo, ya ɗauko matansa kowace da ƙaton cikinta. Tsohuwa ta rabka salati ta riƙe baki tana kallon su ta ce, "Lallai namiji baya kaɗan. Kai kuma ‘'yan huɗu za a haifa maka kenan? Shin wannan wata 9 cib ya haihu kamar wanda yake jere aika masa aiki tare da su a tare?" Ta juya ta kalli Fatima ta ce, "Ke kuma ina ganin basir ke damun mijinki da sai yanzu kike laulayin ciki." Gaba ɗaya suka sanya dariya suna faɗin, "Tsohuwa problem, kowa sanyawa ido kike yi, ba wanda kika bari." To alhamdulillahi, anan na ka ƙarshen wannan labari na Dija ma 'yar gidan tsohuwa. Ku biyo a littafin ranar ɗaurin aure na domin jin yadda za ta kaya, in ji marubuciyar menene yake faruwa ranar ɗaurin auren ta ɗin. To ku biyo Sadiq Namiji, zan kawo muku littafin ranar ɗaurin aure na. Na yi muku alƙawari ba tare da kakkautawa ba. Amma fa ban sa muku ranar da zan kawo muku ranar ɗaurin aure na ba, saboda haka ku jira ranar ɗaurin aure na don jin yadda za ta kaya, tunda dai labarin ne ma tsohuwan nan ta burge ni shikenan. A ga dukkan alamu ne kuma dai kawai dai shikenan dai, tunda labarin ya kasance a haka dai kawai dai ku taho a hankali dai mu tafi dai, sai mu tafi cikin labarin. To gaba ɗaya tunda labarin ya kawo ƙarshe shikenan dai a cikin littafin ranar aure na. To me ya faru ranar auren ta? Mutuwa ta yi ko sace ta aka yi ko ɓata ta yi? Injinuwar M Inuwa Kano. Yayin da suka shiro fim ɗinsu suka dawo da ita sabuwa kuma suka yi hauka. To mu ma za mu gani ranar auren Tantanura M Inuwa ɗin za a yi a ce ta an gagawa dai an ka an shimfiɗar kuma an sake an da fim ɗin an ce bata mutu ba ko yaya. To in ma bata mutu ba, ma ta mutu, to dai wannan abu ne wanda ya riga ya faru a cikin fim ɗinsu na ranar aure, ai a cikin fim ɗinsu Salma Bankwana. To ko yaya ne ma dai To mu kuma ga munan dai a wannan labari na ranar aurenta. To me faru ranar aurenta din? To wani abu ne ya faru na daban wanda da ya kamata dai a ce mun garzaya dai mun je mun kalli me ya faru ranar aure ta din, sai mu kalli abin da yake faruwa a cikin ranar aurenta. Kada fa ku bari a baku labari ranar aurenta nan ga dukkan alamu tun da dai, amma fa gaskiya fa babu kakkauci ranar aurenta kan a ce wasu abubuwa sun faru, amma kan za mu so mu kalla, duk da dai in na kalli abubuwan ba za su haɗu ba, zan iya tura rikoda na sai ya mana rikodin. Kowa ya kasa kunne yana jin ina zababi. To ku natsu, ku natsu. Kurungus kan bera, a nan labarin ya ƙare. Saboda haka ni ma a nan na tsaya, kuma sai mun haɗu a cikin ranar ɗaurin aure na, ranar aure na kuke ya ma sunan labarin, ko ranar aure na ko me yake da suna? To kuma me yake da suna fa ni na manta. Ko da yake kamun nan dai ku tafi ku nemi wancan littafin mai ɗan karen daɗi, wato Yarda da Ƙaddara, littafin da ya samu rubutu daga shahararren marubucin nan Anti Hadiza Salisu Sharifai. Ita ta rubuta muku shi ne kuma Sadiq na karanto muku shi. Sunan littafin Yarda da Ƙaddara, wanda ya fita a kasuwa, ku neme shi dan ma ya riga Dija Mafi. Ina ba ku dai labarin littafin, yana da daɗi gaskiya, ya kamata ku neme shi ku saurara, kada ku bari a bar ku a baya. Na gode sosai, sai kun je ne a cikin littattafan da suka za su gabata masu ɗan karen daɗi kamar Dija ma 'yar gidan tsohuwa.